دورهم سكنى، سرورهم لقيا، حياتهم قرآن.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، وبفضله تتنزل الخيرات والبركات، وبتوفيقه تتحقق المقاصد والغايات. ثم الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن سلك سبيله وانتهج بمنهجه إلى يوم الدين. Amma ba'ad, ‘yan uwana masu kallon wannan tasha mai albarka, gashi mun sake dawowa wannan halka tamu mai albarka wadda muke magana akan hukunce-hukunce da abubuwan da suka shafi watan Ramadan. Mu sani cewa yana ɗaya daga cikin abin da ake fuskantar Ramadana da shi shine at-taubatu sadiqa ma Allah. At-taubatu sadiqa ma Allah. Tuba ta gaskiya, tubar zaren bunu, ka yi tubar da babu kome, ba tubar muzuru da kaza a baka ba, tuba na gaskiya tsakaninka da Allah Maɗaukakin sarki. Shiga watan da tuba, dukkan ayyukan da kake, ya Ubangiji ni mai laifi ne, ga kayan laifuffuka na, na tarkata su, na watsar da su a ƙarshen watan Sha'aban, yanzu gashi na shigo watan Ramadana da tuba ta gaskiya, ya Ubangiji. Wannan abin da za ka yi gata kai wa kanka. Wannan abin da kika yi, in kin yi haka kin yi wa kanki gata. Domin wato kowane lokaci ana son a tuba, kowane lokaci ana neman istighfari, amma kuma ka sani cewa na watan Ramadana aujab, domin idan baka tuban ba akwai matsalar da za ta same ka. An samu wato Alhassan ibn Ali radiyallahu an, wani ya tambaye shi ya ce masa, la astati'u qiyam al-layl, wallahi ni ga azumin ya zo ba na iya yin qiyamul layl, ba na yin tashi da daddare na yi karatun Qur'ani ko kuma na yi azumi. Yawanci ana gaya masa wannan. Fa yaqulu, sai ya ce musu, qayyadatka dhunubuka, qayyadatka dhunubuka, zunubanka ne suka maka sasari, suka ɗaure ka, shi sa baka iya yin ibada. Wannan magana ce athar ne na Alhassan jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ashe kenan zunubi yana kawo tawaya a cikin arziki, zunubi yana kawo tawaya ma aikin ladan ma sai ka kasa yi, zunubi sai hana ka yi, ka kasa tashi kai sallar dare, ka kasa karatun Alkur'ani. To saboda haka dole idan Ramadan ya zo dole ka daure, ka zamanto ka nisanci zunubi, ka tuba, to sai ka samu wato wannan. Domin sharrin zunubi musamman a wato a kowane lokaci ma, hatta hadda da kake yi na karatu yana tauye maka shi. Imam Shafi'i ya tambayi malaminsa ya ce, shakautu ila waki'i su'a hifzi fa arshadani ila tarkil ma'asi wa qala bi anna al-ilma nurun wa nurullahi la yu'ta li'asin. Ya je wurin malaminsa ne, da yana hadda sosai, sai ya ga haddar ta fara samun matsala. Sai ya je wurin malaminsa ya ce, waki ya ce masa, wallahi yanzu haddata ba ta yiwuwa kamar da. Sai ya ce, to shawarar da zan baka shine ka daina laifuffuka. Laifuffukanka su ne suke ja maka wannan matsala. Domin su laifi, saba wa Ubangiji, ba abin da baya haifarwa, ba abin da baya haifarwa mutum na ci baya. Saboda haka ga watan Ramadana ya zo, idan ka ƙi barin laifuffuka shine sai ka gama ana ƙiyamun lailin ka kasa tashi, ana zuwa wurin tafsirin a saurari Ƙur'ani ka kasa zuwa, duk abubuwa da ake yi na alheri sai ga babu kai a ciki, ciyarwan azumin ma ka kasa yi, kana da kuɗin ka kasa yi. To ka sani cewa baka yi tubar gaskiya ba ne tsakaninka da Ubangiji, baka koma ga Allah ba ne tsakaninka da Allah, ka yi ƙaryar tuba ne kuma ka koma kan laifinka a cikin watan Ramadana. Saboda haka yan uwana, wannan al'amari tuba na gaskiya daga zunubi wajibi ne a gare ka. Shine zai sake zuciyarka, zai sake wato ainihin gaɓoɓinka su bauta wa Allah maɗaukin sarki. Za mu dakata a nan wurin, da fatan Allah maɗaukin sarki ya kai mu halka ta gaba. Wa subhanaka Allahumma bihamdika, Nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
صدورهم سكنى، سرورهم لقيا، حياتهم قرآن.